Turƙashi. Har yanzu dai shahararrun 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya dai suna nan suna cigaba da cin karnukansu ba babbaka iya son ransu. Domin tabbas masu saurare, duk da dai ganin cewa a halin yanzu dai sojojin ƙasar ta Najeriya suna yin iyakar ƙoƙarinsu ganin cewa lallai sai sun kawo ƙarshen wannan 'yan ta'addan. Amma tabbas masu saurare, haka fa bai hana 'yan ta'addan ci gaba da yin satar mutane ba, tare kuma da kashe mutane, tare kuma da yin wato dai fa kidnapping ɗin al'umma. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin yadda wannan 'yan ta'addan suke ci gaba da abubuwan da suke so a cikin rayuwar cikin ransu. Tabbas masu saurare, a halin yanzu ta fito fili ta tabbata cewa haɗin baki ne nan kawai na wasu daga cikin manya-manyan wato dai ƙasar 'yan Najeriya. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin za mu so ku subscribe fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahotannin. Tabbas masu saurare, in ba ku manta ba, a kwanan nan dai mun fito fili mun bayyana muku cewa ana can ana fafatawa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya dai Operation Fansan Yamma da kuma dai wato dai 'yan ta'adda Zamfara a Sabon Birni, tun bayan da aka ba da wato dai fa cikakken umarni da dama da kuma iko da kuma umarnin kisa da harbi akan wato dai shahari akan wato dai ƙasar goma ɗan ta'adda Bello Turji Kacalla da yaransa wanda suke fa zaune a jihar nan dai ta Zamfara, Sabon Birni. Rahotanni dai sun bayyana cewa tabbas a halin yanzu dai fa sojojin ƙasar ta Najeriya suna samun ɗumbin tarin wato dai fa nasarori kan waɗannan 'yan ta'adda. Amma dai tabbas masu saurare dai a halin na tabbas masu saurare dai fa a halin yanzu dai masu saurare, har yanzu dai wannan 'yan ta'adda ba su daina abin da suke yi ba. Amma tabbas masu saurare fa to wani gefen zan iya cewa alhamdulillahi, domin tabbas masu saurare fa a cikin kaso 50 cikin 100 tabbas masu saurare a rage harkar nan dai ta ta'addanci a Najeriya, wato dai harkar nan ta wato dai sata mutane tare kuma da kama mutane a kai cikin daji a kashe su. Domin tabbas masu saurare, su ma fa wato dai jami'an tsaro na Najeriya na 'yan sanda tabbas masu saurare suna fa ba da wato dai matuƙar gudunmawa ganin tabbas lallai ilalla an cafke wannan 'yan ta'adda waɗanda suke wato dai da hannu a cikin wannan al'amari. Tabbas masu saurare, wa'annan rahotanni ne fa da muke ta samo su a koda yaushe masu saurare. Amma tabbas a halin yanzu dai masu saurare fa takamaiman ma ba a san inda gawurtaccen ɗan ta'addan yake ba, wato dai Bello Turji Kacalla. Domin tabbas masu saurare fa wato dai abubuwan da yake yi, tabbas masu saurare fa al'amari ne ba ɗan ƙarami ba. Masu saurare, duka duka muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima don gama ku sai har labaran. Masu saurare, ta lafiya, samun cikakken imani mai sama Allah samu dace. Masu saurare, sai mu tara a cikin wasu rahotannin namu don kar ku sai har labaran. Masu saurare, idan fa har ba kai ba, idan masu saurare, idan fara har ba kai wani subscribe za su idan kai subscribe dan nan alamar ƙasar domin samun labaran kan namu kun shirin da mu huta lafiya.